Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun mai suna Ƙazamin Tabo kashi na biyu na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Alim nake karanto muku. A Kaduna, unguwar Dosa, Nabil nake sakowa daga matattakala a guje yana kwala momi kira. Har ya sako falon ƙasa yana kuka sosai. Da sauri momi ta miƙe tana tambaye shi. Nabil, me ya baka tsoro kake irin wannan gudu haka kamar mai gudun ceton rai? Yaya Anas ne ya zabga mini mari dan na taba masa kwamfuta ina yin game. Ya faɗa yana goge kwallonsa. Ran momi ne matuƙar ɓaci, ta shiga kwalawa Anas kira kamar tara a rado. Da sauri Anas ya sako yana cewa, "Mom, irin wannan kira wallahi sai ya sanya mutum ya faɗi garin sauri. Ubanka na ce, ni zaka faɗa haka ko tsararka ce ni? In na kuma jin kamar Nabil sai na karya ka, kuma ban hana ka amfani da wannan ɗan iskan game ɗin ba saboda wa exam ɗinka da zaka zana da kikin banza da na wofi kawai. A ce yin exam ɗinka biyu kenan har yau babu sakamakon arziki saboda ka sa wasa. Kana shekara 20 har yanzu baka shiga jami'a ba saboda sakarci. To ba ma Nabil ba, kar na kuma ji ka doki wanda daga cikin kannanka. Idan ka gara haka sai na haɗa ka da abanka, ka san dai baya maka da sauƙi. Bace mun daga ni shashasha kawai." Haba mu, a gaban sa kike ce mun haka? In ya raina ni fa? Kuma exam ai nasara daga Allah ce, tunda ina iya ƙoƙari na. Wallahi cuta ta suke, kuma akwai special class da ake biya, amma abba ya ki biya min. Kin ga dole a samu matsala tunda rayuwar ta koma sai da cin hanci. Momi ce ta juya da sauri ta ɗauko remote ɗin TV ta wullo masa. A guje ruga bai same shi ba yana kunshe dariyarsa. "Ai da ka tsaya ka ga inda zan yi kasa kasa da kai." Momi ta ce a fusace. Anas ya haura sama yana dariyar Momi, kullum cikin fada yake da ita. Baya taba yi mata daidai, ita dai sai komai yayi ba daidai ba ne sai kyara. Har ya saba da hakan. Da yawa iyaye mata haka suke wa 'ya'yansu na fara tsabar fulako da fulatanci irin na mutanen da. Anas bai taba damuwa ba duk da abin da take masa. Domin ya san uwa uwa ce, ko me ta masa ba za ta yi laifi ba, kuma yana matuƙar son ta sosai fiye da mahaifinsa, wanda shi kuma gabaki ɗaya ba shi da lokacin su. Kullum yana harkar kasuwancinsa, baya dawowa sai dare. Da sassafe ya fice aiki, baya wani ba su lokacin su da za su tattauna, balle ya san matsalar su. Shi dai kowane sako sai dai su faɗa wa momi ta sanar mishi, sannan ita ke ba su amsar abin da suka tambaya. Da zarar mutum ya yi laifi momi ta kai ƙara, haka yake hawa ya zauna baya tsayawa bincike, haka zai yanke wa mutum hukunci da duka. Shi yasa suke matuƙar shakkarsa sosai, babu wata jituwa tsakanin su a matsayin shi na mahaifinsu. Shi yasa har yanzu bai sami exam ɗinsa ta yi kyau ba saboda rashin bashi kulawa. Kullum da abin da momi take sanar masa shi yake amfani da shi. Momi ta koma ta zauna tana zabgawa Nabila rara. "Sakwatan banza kawai. Ai na ce maka duk iya cin zalunka karama tunda bai iya riƙe girmansa ba. In ba haka ba sai ya maida ka jaki kullum ya ta dukan ka ransa." "To mami, kin san yafi ƙarfi na, an nace zan rama wuya zan sha." "To ka zauna karkara karama wawa kawai, wuce ka bani waje." Ya wuce simi simi yana turo baki. Shigowar Bishira da Ikilima wacce suke kira Lima ya dakatar da fadar momi, suka rugo da gudu suka rungume ta. "Oyoyo yan mata na, gwara da Hajji ta turo ku yau saboda ku samu ku je Islamiya gobe Lahadi. Inda dai kun riga da kun rasa na yau. Ni kuwa momi ban so na dawo yau ba, na so sai gobe da yamma saboda ina son gidan Hajja. Mama kullum sai Uncle Kamal ya je da mu mun hau doki. Lima ce ba ta son hawa sai ce ta kuka, muka muna yi mata dariya." Lima ce ta turo baki tana hararta. "Momi, kin ganta ko? Rabu da ita auta, zan zane ta ne, gwara da kuka dama kar su sanya min ke yin zazzaɓi. Bari na je wajen kakus." Cewar Bishira ta ruga a guje, Lima ta bi bayanta. Momi ce ta ɗauki wayarta ta kira kawarta da ta Hindu, suka shiga tattaunawa akan wani taro da zai gudana a Kaduna wanda matar gwamna ta shirya zama da matan gwamnoni. Da yake Momi tana ɗaya daga cikin shakikanta, to har da ita a cikin masu tarbar baki. Sun yi so ƙofar shiga ɓangaren kakus, Lima ta ture Bishira cikin rashin sani. Bishira ce ta mike tana turo baki alamar ta ji zafin faɗuwa, sai kawai ta mike tana karkaba cikinta. Lima na ba ta haƙuri. Bata saurare ta ba, ta sa hannu ta ture Lima ta faɗi tare da bige goshinta a bango. Wani irin gigitaccen kuka wanda ya sanya kaka su fitowa tana tambayar ba'asi. Bishira ce cikin murtuke fuska ta ce, "Ture ni te na faɗi shine ni ma na rama."
Kai amma an yi jayirar banza, kin san Lima ba za ta taba ture ki da gangan ba. Amma kalli yadda kika yi mata ko? Idin ai momi ta ce duk wanda ya zalunce mu rama, an ba haka ba za mu zama ragwaye. Bashira ta ce tana zumburo baki tare da gunguni ta wuce zuwa sashen su. Kakus ce ta shiga surfa mata masifa. Ta ɗago Lima tare da kama hannunta suka nufi ɓangaren su. Suna shiga suka samu Bashira tana faɗa wa momi. Kafin ta kai aya Kakus sai ta kashe ta da cewa, Kausar, yanzu abin da kike koyar da yaran nan kin kyauta kenan? Ta za ki riƙa koyar da su su rama faɗa maimakon ki nusar da su yin haƙuri da yafiya? Abin takaici gashi ba je ko ina ba, Bashira ta ɗauki mummunar huɗu baki. Lima ta ture ta cikin rashin sani amma ta rama. Ni fa Hajiya da nace su rama faɗan ban ce su yi wa junansu ba. To amma gashi Bashira ta ɗauki abin da kika ce mata ta yi akan kanwarta. Gaskiya ki gyara, bai dace matsayin ku na iyaye ba. Ke da kike ma uwa ki riƙa ɗora yaranki akan mummunar turba. Ko da a waje ne aka cuce su ki nuna musu yin haƙuri shine halin ƙwarai. Hakan zai sa su tashi a masu tausayi da jin kai. Insha Allah zan gyara, a yi haƙuri. Allah ya shirya mana su. Bari na koma ɓangare na, dama abin da ya kawo ni kenan. Juyawa ta yi ta wuce, Lima na biye da ita. Momi ce ta ce sai mun shigo an jima, da yake lokuta da dama bayan sun ci abinci suna zuwa mata hira. Sai bacci ne yake da su ɓangaren su. Bushira ce ta ce wallahi momi Kakus mare sa ido ce, ko ina ruwanta da mu. To ke ma uban waye ce kirama? Ai ban ce za ki rama faɗa baki akan Lima ko? Bushira ce ta turo baki ta mike cikin fushi ta wuce ɗakin su. Momi ta bi ta da kallo tana mamakin halinta, domin ta fita zakka a cikin yaranta saboda Bushira akwai masifa ga tsiwa da faɗa. Tana nuna musu su riƙa rama faɗa ne don kar su zama ragwaye, wanda kuwa hakan yi matuƙar tasiri a zuciya Bushira sabanin sauran yaran. Bayan sallar la'asar Anas ya shirya ya tafi gidan su wani classmate ɗinsa don su yi karatu tare. Har bayan sallar isha'i bai dawo gida ba, gashi abban su har ya dawo. Ya ga yaran da amma banda Anas. Tambayar momi ya da cewa ban ga Anas ba, Allah ya sa ba aikensa kika yi ba a cikin daren nan. Kin san dai bana son suna fita irin wannan lokacin. Yanda ka san mu ta zama abun tsoro. Yanzu nan sai ki ji an sace mutum kamar batan kuɗi. Ai rabona da Anas tun ɗazu da rana. Nabil ne yake faɗa mini ya fita ɗazun lokacin za su je Islamiyya. To lalle zan sa kafa wando ɗaya da shi, bana son sakarci irin wannan. Ya ci gaba da faɗa, mumi tana ba shi haƙuri. Cikin ikon Allah sai ga Anas ya dawo a lokacin. Yanda ya same su ne ya sa shi shan jinin jikinsa ya shigo a ɗarare, domin ya san halin abban su bai da sauƙi. Ƙarasowa ya cikin falon ya rusuna tare da gaishe da su. Abba ya tare shi da tambayar, daga gidan uban wa kake a cikin daren nan? Na je gidan su Faisal ne domin mu yi karatu tare. Karatun ubanka? Ya faɗa a tsawace tare da miƙewa ya tafi wajen kayan kallo. Ya ɗauko wayar caja mai kauri ya dawo ya nufi inda Abbas ke tsugune. Bai yawo ne ba ya shiga dukansa ta ko'ina. Anas ya kasa motsawa saboda fushi da taurin zuciya. Abba zuba masa yake yana faɗa, momi ganin dukan yayi yawa ya sa ta miƙe da sauri ta kama bulalar. Dan Allah kai masa afuwa, ba zai ƙara ba, wannan dukan yayi yawa, ai sai ka ji mishi ciwo. Da kin barin na yi masa jina-jina ta yanda gobe ma ba zai sake wannan shirman ba. Kuma daga yau duk shegen yawon da zaka yi, magariba tana yi ka da gida, an ba haka ba jikinka zai faɗa maka. Ya kare magana yana zama akan kushin sai karkada kafa yake yana sauke numfashi sai ka ce wanda ya gudu. Suna bil kuwa ga baki ɗaya haɗewa suka yi a gefe guda suna makyarkyata saboda tsabar tsoron irin dukan da Abba yake yi wa yayansu. Anas kuwa sashin bulala duk a gefen fuskarsa sun yi ja, bayan sa ma ya fashe, har sashin jini yana nasuwa rigarsa. Wasu irin zafafan hawaye yake sauka idansa saboda tsananin bakin cikin da yake ji a cikin zuciyar shi. Momi gani irin halin da yake ciki ne yasa ta isa wajensa ta kamo hannun shi ta jaye zuwa ɗakin da ke sama. Suna isa ta zaunar da shi a gefen gado ta tsaya a kansa tana cewa, Anas dan Allah ka riƙa da gida da wuri, kaga abban kwa har yanzu dukan ka yake, bai lura da girman ka ba, haka yake maka hukunci a gaban su Nabil, shi yasa wallahi ko kun yi min abu nake tsoron faɗa masa domin irin hukuncin da zai muku. Amma momi ke ma kin san bana yawo, me yasa abba zai riƙa yi min haka? Ya san fa yanzu na kawo girma, bai dace ya riƙa min irin wannan hukuncin ba. Sai ka ce dan goye, ya faɗa yana fidda kwalla. Hakuri za ka yi tunda haka Allah ya shi. Kai dai ka riƙa kiyayewa kawai ka zauna lafiya ba tare da ka shiga tarkonsa ba. Kawai ya ce yana girgiza kai, irin zafin zuciya na kunno shi. Ya miƙe ya cire rigar shi ya wuce ban ɗaki. Momi da kallo ta bi shi cike da tausayinsa. A haka ta fice daga ɗakin. Anas ya shiga wanka ya sakarwa kanshi shawa.
Ya rufe idonsa sai hura iska yake daga bakinsa. Shi mutum ne mai tsananin haƙuri, amma fa fushinsa bai da kyau. Abban su wani irin mutum ne mai matuƙar zafi. Shi yasa ko sun yi wa momi laifi ba ta faɗa ma, saboda tana tsoron irin hukuncin da zai musu. Hatta Lima da take yi auta bai raga mata ba. In sun yi laifi ko da kuskure ne, gani yake da gangan ne haɗe da iskanci. Shi yasa yake jibgar su kamar ya samu fulawa. Hakan ya kawo rashin shakuwa tsakaninsa da yaransa, sai mugun tsoronsa da suke kamar sun ga kura. Da zarar ya dawo daga kasuwa kowanne zai nutsu, ba sa iya kwakwaran motsi gudun kar su yi laifi. Alhaji Habibu Mai Tama asalin su Fulani ne, ɗan Katsina. Mai Tama yankiyar family ɗinsu ne. Shi kaɗai ne a wajen iyayensa, aiki ya kama mahaifinsa Ahmad garin Kaduna. Daga nan suka kafa nan. Sunan mahaifiyarsa Aina, wacce suke kiranta da Kakus. Mahaifinsa ya kwanta dama tun yana matashi. Kakus ta yi wani auren ta ci gaba da riƙonsa, wanda Allah bai bata wata haihuwar ba. Shi ma mijin ba jimawa ya rasu. Hakan ya sa ta hakura da auren, ta ɗora Habibu kan dukiyarsa da yake mahaifinsa ya bar masa makudan kuɗi. Sannan ta ƙara samun tumunin ta kaba rasuwar mijinta na biyu. Sai Habibu ya haɗe kuɗin ya ci gaba da juyawa tare da ci gaba da karatunsa. Karatun kuma a fannin kasuwanci, har Allah ya sa ya aure ya samu zuri'a. Hajiya Kausar su uku ne wajen iyayensu. Rahama ita ce farko. Allah ya mata rasuwa, sai Kausar, sannan Kamal, wanda yanzu ya kammala karatunsa yana koyarwa a firamare da ke unguwar Sarki. Asalinsu mutanen Kaduna ne daga ƙaramar hukumar Kubau. Aikin mahaifinsu na gwamnati ya dawo da su Kaduna, inda suke zaune a unguwar Sarki. Mahaifinsa Alhaji Tasiu ya rasu, sai mahaifiyarsu Binta, wacce suke kira da Hajja Mama, ita ce ta rage musu. Yasa ko da yaushe su Bishira suna ziyartar ta saboda yadda take matuƙar ji da su. Sabanin Kakus da bata cika saka musu fuska suna wasa ba. Anas shine babba wanda yake da shekara 20 a duniya, ya kammala sakandare. Sai dai result ɗinsa bai yi kyau ba. Ya zana har sau biyu ba nasara, yanzu ne yake ƙoƙarin sake zana wani. Ya saukar Alkur'ani, sai Nabil ke bi masa, yana da shekara 17, wanda yake a SS2, yana aji 5 a Islamiyya. Sai Bishira ya shekara 14, tana JS3 a Islamiyya kuma tana aji 2. Sai Auta Ikilima tana da shekara 12, matakin firamare 6, tana aji 1 a Islamiyya. Sun taso cike da so da ƙaunar juna saboda momi tana ƙoƙarin haɗa kansu. Sai dai ita mace ce mai sanyi wadda ya sa bata iya hukunci ba ko kaɗan. Ba ta iya hukunta su in sun mata laifi, sai dai ta haɗa su da abbansu. Shi yasa take koyar da su duk wanda ya ci zalin su su rama. Abba mutum ne mai tsantseni akan haram, yana da riko da gaskiya, shi yasa bai yarda da cin hanci ba. Muddin yaro ya mai da hankali a karatu, ba zai taɓa asarar kuɗinsa ba wajen siya mashi jarabawa. A kullum faɗi yake, sai dai ƙoƙarin su ya tsirar da su. Shi yasa ya kasance mai matuƙar tsauri da tsare gida saboda baya son wasa da sakarci. A ganin sa yin hakan ga yaransa shine zai sa su zama mutanen ƙwarai masu riko da gaskiya, har ma su yi koyi da shi a nan gaba. Wannan shine asalin su. Da safe Anas da wuri ya shirya domin yau yake son biyan special class na lesson kamar yadda momi ke masa alkawarin za ta bashi. Ko da ya sako ya samu har su Nabil sun yi breakfast sun tafi hadda, sai kawai ya zauna ya zuba abin da zai ci, ya gama da sauri da sauri ya miƙe ya wuce ɗakin momi. Ya shiga da sallama ya same tana ƙirga kuɗi. Zama ya akan kafe da gaishe ta, ta amsa fuska a sake tana tambaye shi, da fatan baka yi zazzaɓi akan dukan da abban ka ya maka ba jiya? Ajiyan da na fito wanka na shafa Panadol, ban yi wani zazzaɓi ba. To madalla, sai ka kiyaye, kaga dai abban ku baya raga muku. Duk da kuwa kai ɗin ka girma. Momi, ya zancen batun 5,000 ɗin da kika ce zaki bani na yi rijista lesson, shi na zo na amsa. Anas ya ce tare da kaucewa zancen abban su. Momi ce ta haɗe kuɗin da suke bandir 100,000 ta sanya musu robale, ta buɗe ruwa ta ajiye, sannan ta dawo ta zauna tana cewa, Masan ban manta ba, ina sani, ka yi min haƙuri zuwa ranar Talata sai na baka. Kaga wannan kuɗin na ƙungiyar mu ce wanda muke haɗawa duk wata. Ba zai yi na taɓa musu ba saboda za a iya neman su ko da yaushe. Gobe insha Allah zan kai su banki, zan yi ƙoƙari ko a wajen Abbaku na samu na baka, saboda ka san na haɗe kuɗaɗe na akan odar kaya da na bayar wanda nake sa ran next week za su zo. Mom, in ban ba da ba wallahi ba za su bar na shiga ajin batun last week ba suke min alfarma. Ka ƙara ba su haƙuri, insha Allah Talata za ka kai musu kuɗin. Haba momi, ki bani mana a cikin kuɗin ƙungiyar ku. In ya so ki yi musu bayani in kin ranta. Kawai fa 5,000 ne mom. Ita ce za ta gagara ki bani?
Wallahi idan na faɗawa abokaina sai sun karyata ni, duba ga irin daular kuɗin da suke ganin mahaifinmu na da shi. Wannan fayawa ne. To ba zan bayar ba ɗin. In ba za ka jira zuwa Talatan ba, ka tashi ka bani waje. Duk iya ƙoƙari na da nake maka baka gani. Inda ta mahaifinka ne ai ba za ku yi lesson ɗin ba. Amma ni kalla abin da kake mani. Anas ne miƙe yana kumburo baki da kunkuni ya wuce daga ɗakin. Momi ta buɗe murya tana cewa ka zo ka rufe ni da duka shine zan gane kayi fushi. Mara haƙuri kawai. Idan na ga dama sai na hana ka kuɗin, ka je wajen ubanka ka amsa. Mu gani idan zai bayar. Anas da yana jin ta bai ce komai bai wuce ɗakin sa ya ɗauki takardun sa ya fice abin sa. Dama yana da 300 zai ishe shi kuɗin mota zuwa makarantar da suke yin lesson ɗin. A ransa yana jin haushin irin yadda abban suke nuna ko in kula akan karatunsa. Ya san ko nawa ne yana da kuɗin da zai iya biya. Amma gashi nan jarabawa ma ta ƙi take kuma ya ƙi ya biya mishi. Saboda rikakken ra'ayinsa yana nuna koyin kula da shi. Kullum faɗa yake kuɗinsa nasa ne ba nasu ba. Su yi ƙoƙari su yi karatu su tara nasu kuɗin. Bayan in bai kula da karatun nasu ba, ta yaya za su samu dama har su yi abin arziki? Da tunani barkata ya karasa makarantar, ya sauka na fef ya biya kuɗi ya shige ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.